Amfanin auren bazawara ko macen da ta girme ka. Kafin mu shiga cikin bayanin, ya kamata mu san shin wace ce bazawara, budurwa da kuma wacce ta girmi mijinta. Bazawara dai ita ce matar aure da suka rabu da mijinta sanadiyyar mutuwa ko kuma rabuwa. Budurwa kuma ita ce wacce ba ta taɓa yin aure ba. Sannan ita kuma matar da ta girmi mijinta ita ce wacce ta fi mijinta shekaru, wato ta riga shi zuwa duniya. Mafi yawan samari ba sa son auren bazawara, amma masana sun yi nuni da cewa akwai fa'idoji masu yawa game da auren bazawara ko kuma wacce ta girme ka. Ga kaɗan daga cikin fa'ido. Yana daga cikin fa'idojin da namiji zai samu in ya auri matar da ta girme shi ko bazawara kamar haka. Na farko, zai samu ladan sunna idan ka yi domin yin koyi da fiyayyen halitta ne. Auren mace wacce ta fi ka shekaru akwai yiwuwar samun ingantacciyar rayuwar aure matuƙar akwai soyayya, sakamakon cewa ita ta zauna da wasu mazan, ta san rayuwar aure, ta san mai namiji yake so, ta san abin da baya so. Ta samu ƙwarewar iya kwanciya da miji, saboda haka da zaran ka auri irin wannan kuma akwai so da ƙauna da tarbiyya, to ba ma auren da ya fi shi daɗi, sakamakon ta samu ƙwarewa ko da ba ta taɓa aure ba. Bayan shekarun da ta yi a rayuwarta, zai sa ta ga abubuwa kala-kala a rayuwarta waɗanda za su zama mata darasi a zamantakewar aure nan gaba. Haƙiƙa bazawara ta fi budurwa sanin makamar aiki a zamantakewar aure, musamman ma idan ta sami saurayi wato wanda ta girma, musamman ma a ce macen akwai soyayya. Bazawara tana da haƙurin zamantakewa fiye da budurwa, domin ita budurwa ta ƙware wajen yaudara. Bazawara ko wacce ta fi ka shekaru ta san halayen iyayen miji da yadda ake zama da su, saɓanin budurwa. Ayyukan gida, kula dangi, gyaran ɗaki, iya girki da tsaftace shi, kula da yara da shauransu, duka su zaurawa ta fi budurwa ƙwarewa a kai. Daɗin kalamai, kisisina, iya rarrashin miji, rashin katoɓara yayin zance, daɗin fira, duka zaurawa sun fi ƙwarewa fiye da budurwa. Rashin almubazzaranci da dukiyar mai gida kamar ba ta abinci, wasa da shi da shauransu, bazawara ta fi sauƙi a kan budurwa. Wannan kalaman ƙarfafa gwiwa ne musamman ga matasa waɗanda suke marari gami da sha'awar auren waɗanda suka fi su shekaru ko kuma zaurawa da suka rasa mijinsu. Wannan dai ba wani abu ba ne domin haska muku cewa wannan abu sunna ne mai girma. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana shekaru 25 a duniya ya auri Nana Khadija tana 'yar shekara wato 40 a duniya. Kun ga akwai tazarar shekaru kusan 15 a tsakaninsu, amma hakan bai hana wato an samar da zamantakewa wanda ya zama abin kwatance a duniya ba. To wannan yana da kyau, duba dai da la'akari shine a duba ɗabi'a da hali da kuma wacce ta dace a cikin zaurawar, musamman waɗanda mazajensu rasuwa suka yi ko kuma wanda akasi na rayuwa ya raba auren, ba wanda aka yi rabuwar ganganci ko kuma rabuwar son rai ba. Wannan dai za mu ce dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Daga ƙarshe, na san 'yan mata da yawa za su ƙalubalanci wannan batu, amma magana ta domin Allah ko magana ta gaskiya, idan har za mu gaya kanmu gaskiya, wannan shine zahirin abubuwan da suke tattare da zaurawa. Amma hakan bai ce ko kuma mu nusar da ku kar a yi bincike ba. Amma za ku ga mafi akasari idan yaro matashi ya yunƙura a gidansu da nufin zai auri bazawara ko kuma wacce ta fi sa shekaru, sai ka ji ƙananan maganganu suna tasowa, ba za fa a ƙarfafa masa gwiwa ba, sai dai fa in yaron nan ya dage ya yi kunnen uwar shegu da ƙananan maganganun da zai ji, shine zai gaza fasawa. To haƙiƙa mu sani cewa wato zaurawa da wa'inda za mu iya cewa mazajensu suka rasu da kuma wa'inda shekaru ya ja sakamakon lalurar rayuwa, dole fa sai suna samun daidai da su, su ma suna aura kafin layi zai ringa ja zuwa kan waɗanda suke da ƙarancin shekaru. Bisalam.